Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Tadaya Africa TV. Sannan da ke kan tauraron ɗan adam na Star Time da ke lamba 146, har ma da tauraron ɗan adam na Kwamsan da ke lamba 12589, har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja, har ma da Unity FM da ke Jos da kuma Kalif FM da ke Sokoto. Shirin kuma yana zo muku a Nagari FM da ke birnin Kebbi, har da Bayero FM da ke birnin Yawuri da kuma Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, domin yin sharhi akan nasarori da ƙalubale da ake samu a game da ƙoƙarin da hukumomin tsaro suke yi domin yaƙi da cin hanci da kuma karɓar rashawa a nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa a game da matakin da hukumar EFCC ta ɗauka wurin cafke wasu tsaffin manyan jami'an kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPC, kan zargin da ake musu da aikata almundahana na kuɗi da ya kai kimanin dala biliyan 7.2. Cikin su hada manyan daraktoci da suka hada da Umar Isa, sai kuma Jimoh Olasunkanmi, hadda Tunde Bakare da Ahmed Dikko da sauransu. Sa'annan wasu 'yan Najeriya dai suna ci gaba da yin kiraye-kiraye ne domin ganin an soke dokar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sakamakon gazawar hukumomin tsaro wurin yaƙi da cin hancin. Sa'annan su kuwa 'yan majalisar tarayyar Najeriya da suka fito daga arewacin Najeriya sun yi Allah wadai ne kan irin kisan gillar da aka yi wa wasu matafiya akan hanyar su ta Kaduna zuwa Plateau domin halartar wani bikin aure. To a cikin yau kuwa a cikin shirin kuwa muna tare ne da Dahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridan Tadin Laliya wacce ake wallafawa a jihar Kaduna. A kusa da ni nan akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. To Sha'ibu Mungadi, bari mu fara da kai a kan abin da ya shafi batun yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin nan, wanda a yanzu haka hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, wato EFCC, har ta wato damƙe wasu daga cikin tsoffin manyan daraktoci na hukumar na kamfanin man fetur na ƙasa bisa zargin da ake musu da aikata almundahana da maƙudan kuɗaɗe da ya kai kimanin dala biliyan 7.2. Me za ka ce mana game da wannan mataki, ko kuma in ce wannan nasara ta wani ɓangare za mu ce kenan da hukumar EFCC ta fara samu?
To Aminu, ba za mu iya kiran wani abu da EFCC ta yi a matsayin nasara ba a Najeriya sai mun ji yadda aka kaya. Domin kame-kame da dama da aka yi a can baya, ai mun ji ruwa shu guga shu. Saboda haka tun da ba mu ji yadda aka kaya ba, ba kowa gidan yari, ka sani fa duk kame-kamen da aka yi a can baya, har yau ba mu ga wani gagarumin hamshakin mai cin hanci da rashawa yana garƙame a gidan yari a sanadiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ba. To kaga yana da wahala yanzu mu yi tunanin cewa ai an cimma wata nasara. Wato akwai abubuwa da dama da ke faruwa game da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Sanin kowa ne, wato yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa ta riga ta dabaibaye ƙasar nan. Kuma kullum abin ƙaruwa yake yi, kullum ya zama kamar wannan shiri da muke kira Wutar Daji. Kuma babu lokaci wanda za a iya cewa wannan wutar wato ta ɗan lafa. Saboda haka tunda ana samun ci gaban wannan matsalar, to zai wahala ƙwarai a ce an samu nasara. Domin mun san mutanen da aka kama aka garkame, tsoffin gwamnoni, tsoffin daraktoci da tsoffin masu laifi, wasu an kai su kotu, wasu ba a kai su kotu ba, amma kuma babu labari. Kaga ba za a iya cewa an ci nasara ba. Shi sha'anin wato wannan hukuma da ake kira NNPCL, ai an daɗe ana jiran gwamnati ta yi wani abu akan matsalar cin hanci da rashawa da ake na wato buga wasoson da ake yi da dukiyar jama'a a wannan kamfanin da ake ta zargi. Kada ka manta zamanin mai martaba Sarkin Kano Sanusi yana shugabancin wannan hukumar. An ga lokacin da ya yi zargin cewa akwai kuɗaɗen da suka kai biliyon 25 Da ake ganin an yi sama da faɗi da su. Amma wannan zargin ko bincike ba a yi ba, balle a ce an samu wani da laifi. To tunda hukumar nan tana kame-kame, tana bincike-bincike, kuma ba a cewa an samu kowa da laifi, ai kaga har yanzu kenan an bar baya da kura. Saboda haka ko yanzu wannan kamen da aka ce an yi, tunda har marigayi Maikanti Baru ya rasu, EFCC na binciken shi, har Musa ga yau ba mu ji sakamakon binciken da aka yi ba. To matsawar akwai ire-iren waɗannan bincike-binciken a ajiye, to yana da wahala. Kuma ai kada mu manta kwana-kwanan nan an yi zargi na badakala da kuɗaɗen man fetur daga Mele Kyari. Shi ma har yanzu ba mu ji wani sakamako da ya fito wajen nan ba. Kar ka manta da badakalar da aka yi babba wadda tafi kowace girma a Najeriya, wato badakalar zargin da ake yi ma Diezani Alison Madueke, wadda kuɗi ne waɗanda suka fita hankali, ba a taɓa jin sata irin wannan da aka zargi ba a Najeriya, a duk Afirka ba, amma har yau ba wanda ke tsare da sunan satar da aka tafka da sunan Diezani Alison Madueke ko Mele Kyari. To kaga ashe har yanzu dai za a iya cewa EFCC kamar wato wasar ɓoyo ce take yi, kamar burum-burum ne take mai 'yan Najeriya.
To gama misali, idan muka ɗauki irin wannan matsaloli take faruwa a kamfanin man fetur na ƙasa, wanda yake nan ne kusan za mu cewa zuciyar tattalin arziki na ƙasa, wanda ya kamata a ce ana sa ido, waɗanda aka cewa ba mutanen kirki ba ne kuma ba za su yi abin da ya kamata, bai kamata ma a ce ana kai su nan gurin ba. Wanda yake da mun tunanin irin matakin da aka ɗauka tun zamanin gwamnati da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya zama shine ma ministan man fetur ɗin, babban minista. Wannan ma kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma hakan ya ɗauka a matsayin shi ma ministan ne na, amma kuma duka a ƙarƙashin jagorancin nasa ake tafka irin wannan ta'asa. Saboda haka wannan za a ɗauka a matsayin cewa gazawa ne ga su shugabancin tun daga sama na shi shugaban ƙasa kuma ministan man fetur ake tafka irin wannan almundahana, duk ba su sani ba sa iya ɗauka wani abu har ake samun irin wannan badakal haka da yawa koko.
Aminu, akwai gazawa a ta ɓangaren shi shugaban ƙasa. Aikin da yake kan shugaban ƙasa a tsari na dimokuraɗiyya aiki ne mai yawan gaske, wanda ba zai iya mai da hankali akan wata ministry haka nan ba. Kuma wannan ya jawo matsala a cikin NNPCL ita kanta. Wato a duk lokacin da aka samu shugaban ƙasa shine babban minista, to ana samun matsala tsakanin GMD da shi ƙaramin minista. Abin da ke faruwa kenan. Abin da ake zargi, sai a ga GMD ya tsallake ƙaramin minista, ya koma wajen yaran shugaban ƙasa, yana almundahana da ya ga dama. Wato yana abubuwan da ya ga dama da su, ya tsallake ƙaramin minista. Wannan shine kuka da ake samu da ƙananan ministoci. A da kuma lokacin sojoji da ake samun babban minista da ƙaramin minista, an samu matsalan wani schedule, wani tsarin aiki aka ba wa kowa. Sai a rasa, kai a ɓace kai ya fara raba ministocin aikinsa, kai ga upstream, kai ga downstream. To amma da aka dawo zamanin Obasanjo, sai abin ya sake dawowa gidan jiya, tula da ya sai ta gaza rabuwa da kalaye. Sai zamanto abin da ake yi kenan. Sai kaga shi tun zamanin ma Abdulsalami, sai ka shi shugaban ƙasa ya ɗaukan ma kansa minista babba, ko kuma ya ƙi ma appointment, ya ƙi ma naɗa minista, ya ce yana ba da, yana appointment mai bashi shawara ne ta fuskacin fetur. To kaga ita wannan fetur ɗin, ita wannan kamfani na NNPCL ɗin nan, wato tana nan kamar saniya ce wanda aka ce kullum a tatso lita ɗaya, a tatso lita ɗaya kawai, in aka tatso lita ɗaya ya isa don abin da ake tsari na OPEC, wato na ƙungiyar masu haƙan man fetur na duniya, ƙasashe masu arzikin man fetur na duniya. To bayan an tatso ɗin nan kuma babu wani mai tsayawa ya ga sanuwan nan me aka tatsa, inda aka tatsa kar a sake taɓa ta sai gobe. Sannan kuma babu wani rekod a cikin hantsanta zai nuna an tatso galan guda ko fiye da galan guda. To kaga ana ake almundahana. Har yau gwamnatin Najeriya ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi ko kuma wani kamfani wanda zai na lura da nawa ake tatsowa, nawa ake tatsowa daga ƙasa, nawa ake samuwa daga ƙasa. Ya zamanto shi ne na rana guda, a sa wani mita wanda yake da an tatso wannan da an ƙara ganga guda za a yi rekodin kuma a hukunta wanda ya tatso ɗin bayansa. To har yanzu babu. To kaga dole za ka samu wato kamfani ne wanda yake baka raba shi da almundahana. Kuma kullum ya tabbata, ba ma zargi ba ne, tunda kowane lokaci ana zargin duk wani wanda ya riƙe babban mukamin NNPC, to za a ga ana zargin sa. Sannan shi ne ya dawo mana ta ɓangaren EFCC wanda aka naɗa ta domin wannan. Ita EFCC dama can Tun zamanin Obasanjo da aka naɗa ta, kamar 'yar manuniya ta nuna cewa ana amfani da shi ne mafi yawa zargin da ake yi, wanda kuma ga kafafen yaɗa labarai za ga ya tabbata, domin a yi amfani da wannan a musgunawa 'yan adawa ko kuma waɗansu waɗanda ba a so. Tun farko za a ga a sa wannan can, a sa wannan can. In ka duba kuma har yau babu wani mai cin hanci da rashawa wanda, kamar yadda mun gadi ya faɗa, wanda EFCC ta kama shi ta ɗaure shi. Kai, wanda ma ta ɗaure mutum biyu gwamnoni, su ma an sake su. Wanda kuma ake tsammanin shi ne idan ya zo zai yaƙi da cin hanci fiye da kowa a Najeriya, wato Janar Buhari, shi ma rana tsaka sai ya saki gwamnoni guda biyun da aka kama da tsatsin dukiyan ƙasansu, wanda za mu iya kiransu ɓarayi tun da kotu ta tabbatar ɓarayi ne. Ko da an yafe mu za mu ce tsohon ɓarawo ne. To amma yau kaga EFCC ta zo wuuu kawai gobe da ta ɗan yi barazana, shikenan su suka san abin da ke tafiya ƙarƙashin ƙasa. Babban misali shine Yahaya Bello. Yahaya Bello babu abin da ba har gidansa an je an kewaye, gwamnan da ya gaje shi ya zo ya fita da shi, kuma an ji shugaban EFCC na kumfan baki yana cewa sai mun kama shi. Yanzu maganarsa ta mutu. Har yana fitowa cikin taro ya yi yawo, wanda wannan magana gaba ɗaya ta mutu. Saboda haka EFCC ta gaza magen lami wanda yake ko ya ƙushi yanzu ba ta yi. Saboda haka ni abin da waɗansu ke faɗa na cewa a rusa wannan ma EFCC ɗin ya kamata kawai a rusa ta, don gaskiya amfanin ta babu yawa. Zargin da ake mata ya fi kama da gaskiya fiye da ƙarya. Domin saboda a kowane lokaci za a ga tana burga, amma kuma ba ta kai ga iyaka. Kowane lokaci za ta fito ta ce ita ka ce ta kama wannan, ta kama wancan. Amma yanzu da za a haɗa duk shugabannin EFCC ɗin nan daga farkon su har yau, har na yau, a ce su irga maka mutum biyar da suka ɗaure, babu shi. Mun san ko da yake idan an je kotu magana ya koma hannun kotu sai yadda kotu ta yi. Amma kuma ga duk mai tunani, ga mai ilimi, ga wanda ya san yadda shari'a take tafiya, ko bawan lauya ne ba ma lauya ba, ya san cewa yadda prosecutor ya gabatar da kes, to nan ne za a ga ko shi wanda ya gabatar da kes, yadda prosecutor ɗinsa ya gabatar da magana, nan ne za ka san za a ci nasara ko kuma za a faɗi. Kuma ana zargi da yawa cewa su suka san yadda suke gabatar da kisa-kisansu. Waɗansu sai su je suna zargin kotu, ba laifin kotu ba ne. In kai kama mai cin hanci da rashawa ka gabatar da kes ɗinka yadda ya dace, to komai ragwancin lauyan da ka samu za ka ci nasara. To amma idan ka ga ba a ci nasara ba, kes ɗaya, kes biyu, kes uku, to ka zargi prosecutor na waɗanda suka kai ƙara kamar EFCC ɗin. In ba su a ɗaure mutum, to za ka ga irin yadda za su gabatar da ƙara. In kuma suna so a ɗaure mutum, za a ga yadda ake. Saboda haka EFCC dai ta gaza magen lami, kuma Najeriya ta daina ɓata lokacinta tana ba su kuɗi, tana musu bajetin ɗin kuɗi masu yawa, ana ƙara ma Borno dawaki. Kuma za a ga ma rashin adalcin da yake faruwa shi yasa ka ga ma la'alla Allah bai cika taimakon shugabannin EFCC da suka gabata ba, don duk wani shugaban EFCC da yake kai za ga bai cika ƙarewa lafiya.
To amma Ɗahir, misali idan muka ɗauki shi kamfanin man fetur na ƙasa ɗin kansa, kusan za mu iya cewa an daɗe ana fuskantar badakala iri-iri a wannan ɓangare, wanda yake kuma an tunanin cewa za a gano shin menene yake faruwa ne, sannan menene aka gaza yi, sannan kuma me ya kamata a yi domin a shawo kan wani irin cin hanci da ake tafkawa a wannan ɓangare, musamman a matsayin na zuciyar ƙasa, wanda yake duk wani albarkatun ƙasa da ake samu can ne aka fi samun kuɗaɗe. Sai kasance duk da shugabancin da ake samu wannan hukumomi, amma har yanzu an gaza abin da ya kamata a yi domin a ga cewa ana samun abin da ya kamata a ɓangaren man fetur. Wannan matakin da aka ɗauka wajen sauya fasalin tafiyar da man fetur ya koma ba 'yan kasuwa wato dama su shigo, sai ake ganin kamar wata dama ce da za a yaƙi cin hanci a wannan ɓangaren. Amma kuma duk da haka sai gashi ko wannan gwamnati yanzu an samu tsaffin wato manyan wato daraktoci na wannan hukumar da suka sauka ba da daɗewa ba da maƙudan kuɗaɗe wanda ta da hankali. Saboda kana ganin me aka gaza yi domin a shawo kan matsalar cin hanci da rashawa a kamfanin man fetur na ƙasa?
Malam Aminu da masu kallon mu, wannan matsala ta cin hanci da rashawa da badakala da sace kuɗin talakawa, sace kuɗin ƙasa, yi wa ƙasa zagon ƙasa da yake faruwa a hukumar wato NNPC kusan abu ne ba farau ba ne, ba yau ba, ba jiya ba, ba shekarar jiya ba. An daɗe wato ana waɗannan zarge-zarge, kuma kamar yadda Gama ya faɗa, a wasu lokata za ka samu ba zargi ba ne, saboda da yawa za ka samu an tabbatar da cewa mutane da yawa suna satan kuɗin Najeriya, musamman kamar wadda aka kama yanzu ko kuma wadda EFCC ta kama yanzu, tana zargin su da kwashe wasu maƙudan kuɗi Wadda kuɗin nan kuma an sa su ne ko kuma an ba da su ne domin wato a gyara waɗannan matatun da muke da su, musamman a guda uku nan na Warri, Fatakwal da Kaduna, wadda guda huɗu, wadda kusan sun daɗe da ba sa aiki da sauransu. Amma idan muka duba baya, an daɗe misali cewa gwamnoni, shugabannin ƙasa da yawa, Malam Aminu, waɗannan matatun man fetur da aka yi su da daɗewa, maimakon su tace man fetur a Najeriya su sayarwa 'yan Najeriya, sai zamana cewa muna da matatun, sai a ɗebi waɗannan wannan wato ɗanyen mai a fitar da shi waje, a tace shi, a dawo da shi, a dinga sayarwa 'yan Najeriya da tsada. Wato wannan ɗaukansa da ake ajiye a sai da shi ɗin, a tace shi, a dawo da shi ɗin, wannan ya ba wa wasu mutane dama 'yan kaɗan suna samun maƙudan kuɗi, suna cutan ƙasa, suna cutan talakawan Najeriya. Aka zo kuma aka sake samun cewa idan ma yanzu da aka zo aka ce an cire shi tallafin man fetur domin cewa ya zama cewa 'yan Najeriya suna mora da sauransu, sai ya zamana har yanzu nan man fetur ya yi tsada kuma ɓarayin suna nan suna ta sata. Gazawa ce ta hukumomi da yawa, kamar yadda Gama ya faɗa. EFCC misali cewa idan ta kama ɓarawo ko kuma wanda ake zargi, cewa za ta miƙa wa kotu ne, kotu kuma ta bincike shi, ta yi shari'a, idan ta same shi dubu-dubu da laifi sai ta hukunta shi. Amma sai ka samu kamar yadda ya faɗa cewa wurin waton ƙaddamar da wannan kes ɗin, sai ka samu cewa an yi sako da waton hujjoji da ake da su kan waɗannan mutanen, sai ka ga yawanci daga ƙarshe sai a ce ma ruwa ta sha. Shi ya sa mutane sukan samu dama kuma hankalinsu a kwance, a nitse suke cewa duk lokacin da suka samu dama, kamar yadda wane ya yi sata ya sha, mu ma haka za mu yi sata mu sha. Sai zama cewa ruwa ta sha, kowa ya zo hankalinsa a kwance yake sata ɗin, domin ya san ba za a ɗaure shi ba. Idan ma an kama shi, cewa kwana ɗaya biyu ne zai je a EFCC ya fito ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Abun ma Allah wadai, abun alhini, sai ka samu cewa a gurare da yawa za ka samu waɗannan mutane da ake zargi da cewa sun yi wa ƙasa zagon ƙasa, sun kwashe dukiyoyin al'umma, sun bar talakan Najeriya a cikin wani yanayi, sai ka ga cewa har ma taron su ake ana musu watan maraba cewa sun dawo daga EFCC da sauransu. To wannan matsala ce da take da yawa, kuma idan za a magance ta fiskoki da yawa ne ya kamata a duba, musamman ita wannan matatan man fetur ko kuma hukumar man fetur ɗin, dole sai an duba ta ciki da waje, tsarin yadda ake tafiyar da al'amura a ciki dole sai an sauya shi. Waɗannan dama da ake ba mutane suna sace kuɗin, dole sai an zo an magance wannan. Sannan a zo kuma idan mutum ya yi sata ɗin, duk da waɗannan sauye-sauyen, cewa hukumar EFCC da duk wani hukumar da ya kamata ta bincike shi, ta bincike shi, kuma ta tabbatar cewa ta ba da ƙwararan hujja wanda idan an kawo shi an gurfanar da shi a gaban kuliya, sai ka samu ya zama wa masu shari'a da sauƙi cewa a masa hukunci domin ya je ɗanɗana abin da ya aikata. Amma waɗannan abubuwa ko kwanakin baya mun sani 'yan Najeriya suna kallo suna sauraro cewa Dangote ya zargi cewa ma'aikata da suke aiki a watan babban kamfani na man fetur ɗin, wato NNPCL, cewa da yawansu wasu daga cikinsu ma har sun samu a wata tsibiri, wata ƙasa da ake kira Malta, cewa ma an je an yi wani matata wanda yake tace man fetur kuma a sake kawo 'yan Najeriya. Kuma ana zargi duk da a tsohon shugaban watan matatan man fetur ɗin, watan Mele Kyari, ya muzanta wannan zargi da Dangote yake, amma dai abubuwa ne da suke nunawa cewa akwai badakala, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Dole gwamnati ta tsaya ta tabbatar cewa waɗannan da ake tafiyo da al'amura a cikin wannan kamfani ko kuma matatan man fetur cewa an canza shi. Shekara da shekaru abinda suke kira turn around maintenance, wato lokaci zuwa lokaci a dinga duba waɗannan matatu a gyara su saboda ya zama cewa suna aiki kamar yadda ya kamata. Kuɗaɗe ake fitarwa mutane suna sacewa. To dole hukuma ta tsaya, EFCC su tsaya, gwamnati ta tsaya, su ma mutanen da ake ba su hakkin jama'a su san cewa ko yau ka sha a duniya cewa akwai gurin da kuma baka isa ka sha ba, ba lauya, babu prosecutor, ba komai, yadda kai haka za a kawo maka littafin ka, baka isa ka karyata ba.
To mun gado kusan za mu iya cewa batun abin da ya shafi idan ana magana cin hanci da rashawa, abin da ake kallo cewa hukumomin nan, musamman mata EFCC, ita ake kallo a matsayin kamar take da hurumi da kuma alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Sai kuma lokaci guda Sai ga wani saƙo da ya fito daga bakin wani ɗan barkwanci, wato Mamamiya, wanda ke ya aike da saƙo ne cikin barkwanci, wanda ke na ga 'yan Najeriya dama suna ta faman jinjina wannan saƙo. Wasu kuma suna ganin cewa wannan fa saƙo fa ba abin a yi dariya ba ne, abin a duba ne. Na ɗaya, yana nuna muhimmancin ganin cewa ma a soke ita kanta dokar yaƙi da cin hanci da rashawa ma ta Najeriya. Domin shi a nashi tunanin yana ganin cewa ba su da wani tasiri, ba su da amfani, domin su hukumomin da suke aikin kamar ma ba da gaske suke yi ba. Kamar barazana suke wa mutane, sai su ɗauko abin kamar da gaske, amma kuma daga baya sai su nuna cewa abin ma kamar tatsuniya ce kuma wasan kwaikwayo. To bisa wannan tunani da shi Mamamiya yake na ganin cewa a soke ta wannan dokar ma daga cikin ma dokokin Najeriya gaba ɗaya. Kana ganin cewa akwai hujjoji masu ƙarfi da ya kamata a fara wannan tunani, ko me naka ra'ayin akai?
To, ni ba zan ce kai tsaye na mara ma shi Mamamiya mai barkwanci a baya akan wannan ikirari ko kira da ya cewa a soke dokokin da suka shafi cin hanci da rashawa ba, a cire su gaba ɗaya, domin an yi haka nan kaga zai zama za a yi ma dukiyar Najeriya ƙofar rago a buga wasoso, kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. Amma dai idan aka duba gaba aka duba baya, za a ga cewa akwai 'yan Najeriya da yawa masu tunani irin na Mamamiya. Daga cikinsu akwai waɗanda ke ganin cewa menene dalilin da zai sa a ce akwai doka ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ana zabga cin hanci da rashawan nan, kuma ana kama mutane da sunan cin hanci da rashawa, kuma ana sake su, gobe ana ganin su waɗansu su ma sun samu manya-manyan mukamai sun riƙe. Ina amfanin ana tuhuman mutum da sata da sace da zamba cikin aminci da kwashe dukiyar jama'a, amma kuma a ce yau shi aka baiwa jagorancin majalisar dattijai, shine shugaban majalisar dattijai? Akwai wani tsohon minista wanda aka buga marida cewa ana neman shi akan zargin satar miliyan 70,000, amma ko wata 2 da ba a yi da fara zarginsa ba, gwamnatin Tinubu ta zo ta mai da shi minista, ta ba shi mukamin minista. Haka kuma shugaban majalisar dattijai da ke shugabanci a halin yanzu, Godswill Akpabio, shi ma yana kotu da zargin cin hanci da rashawa, amma aka ɗauka aka yi mashi shugabancin hukumar da ita ce ta uku da daraja a Najeriya. Haka kuma akwai mutane fiye da 20 waɗanda ke riƙe da mukami na sanatoci a majalisar dattijai ta Najeriya, kuma ba a bincikensu, an yi shiru da zancen binciken. Sa'an nan in ka duba kuma wajen tattalin arzikin ƙasa, za ka ga an ware kowace shekara ana ware fiye da naira miliyan 100,000 domin biyan buƙatu da harkoki na cin hanci da rashawa na hukumomi biyu waɗanda suke fitacci ga wannan aiki na cin hanci da rashawa. ICPC tana da wato an ware mata kuɗi a shekarar bara kusan naira miliyan 12,000 aka miƙa mata don yaƙi da cin hanci da rashawa. Haka hukumar EFCC an ware mata fiye da naira miliyan 80,000 ita ma domin ta yi kai kawo na shagulgulan yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma kuma mutum nawa ne Najeriya waɗanda suka yi sata kake gani za kake da labarin cewa yau suna gidan yari an yanke musu hukunci? Tun da kotuna ana zargin su cewa ko an kai mutane da zargin cin hanci da rashawa, kotu sake su ta kai. Lauyoyi ana zargin su da dabarbarun dabaru na ana sakin barayi da ake zargi da cin hanci da rashawa. Haka kuma su hukumomin da ke wannan yaƙin su ma da an kamo ka an gabatar da kai kotu, gobe ana ganin ka kana yawo. Jibi ma yanzu abin ban kunya, abin ban takaici wanda shi Mama Miya ya ba da misali da shi shine Gona Yahaya Bello na jihar Kogi, tsohon gonan nan na jihar Kogi, wanda aka zarga da ya saci kuɗin jiha wajen miliyan 80,000. Amma Aminu, ka san abin da ya faru? Da shugaban ƙasa ta buga sanarwa ta yi masa murnar cika shekara 44. To ashe wanda gwamnatin da ta ce tana zargin ka kayi sata, ka aikata ba daidai ba, har ta sa hukumomin ta Suna tara-tara a kamo ka, kuma ta dawo yanzu ta buga sanarwa cewa tana yaba maka, domin duk wanda ka ji an yi ma murnar cika shekara kaza, to sai an sa wasu kyawawan kalamomi na yabo na halayensa. Yanzu gwamnatin Najeriya bata ji kunya ba ta sa EFCC a kama Yahaya Bello, amma kuma ana cikin binciken Yahaya Bello kuma sannan a ga wai an buga sanarwar ana mai murna da cika shekaru, ƙara shekaru a duniya, har da yaba shi da halayensa da sauransu. To in ko haka ne, to me amfanin a ce ana binciken wannan mutum? Me amfanin waɗannan hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa? Ba gara a kankamta su duka a aje, a sa shara, a share su, a daina yaƙi da cin hanci da rashawa ba? Tunda mun san cewa gwamnatocin nan, Goodluck Jonathan ya saki tsohon gwamnan Bayelsa, yana tsare aka yafe masa. Buhari ya saki gwamnan Jolly Nyame da tsohon gwamnan Taraba da tsohon gwamnan Plateau. Buhari an kai su kotu, kotu ta same su da laifi, an yanke musu hukunci, Buhari ya sake su. Kotuna da yawa sai an kama, ana cikin bincike sai a ji an sake ka. To tunda ko haka ne, me yasa za a ci gaba da ɓata kuɗin talakawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa? Gaskiya gara ma a saki kowa, in ya so a yi gobarar kusa.
To amma Gama kasancewa ita wannan hukumomi, musamman ma kamar ita EFCC da ICPC, wadda ke da ana magana yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya kusan su ne a gaba-gaba, duk da cewa akwai sauran hukumomi da ya kamata su ma suna nasu iya ƙoƙarin.
kowa ya yi mai fice shi.
Mun san cewa a zamanin mulki na demokuraɗiyya da aka dawo 1999 ne, wato tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙirƙiri ta kanta hukumar EFCC tun a 2003, sannan kuma aka ƙirƙiri ta makanta a ICPC, duk yi wannan aikin. Kuma ya ce ya haka ne da zimmar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kuma duka wato shugabannin ƙasa da aka rinƙa yi daga baya, babu wanda ya soke wannan hukumomi, illa dai ana samun bambanci ne na shugabanci, waɗanda duk da kowanne kuma idan ya zo da nahi dalilin, kila ba maki zai cire wancan ya kawo wani, yana ganin kila ko ba maki wannan zai fi mai abin da yake so da yaƙi da cin hanci da rashawa din. To amma har zuwa yanzu kusan shekaru a za a iya cewa shekaru 20 da wani abu, za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ne, ko har yanzu da yaƙi da cin hancin kwalliya bata biya kuɗin sabulu bisa nazarin da ke cikin shekaru 20 da wani abu da aka yi?
Wato a lokacin Obasanjo waɗansu dalilai ne suka sa shugaba Obasanjo ya kafa waɗannan hukumomi guda biyu. A lokacin masu fafutukar a bar mulkin soja a dawo demokuraɗiyya, babban zargin da suka yi wa gwamnatin Janar Abacha shine cin hanci da rashawa. To a wannan lokacin har waɗanda ake cewa investors, masu ƙoƙarin su kawo kuɗi daga waje a su sa hannun jari a ƙasar nan, suka fara karaya. Suka ga yadda jaridun Najeriya suke zargin gwamnatin da cin hanci da rashawa, cewa babu wanda yake buƙatan ya ɗauko kuɗin sai kawo. To da Obasanjo ya ci zaɓen shugaban ƙasa, sai ga ya kamata ya yi wa tufkar hanci, ya nuna cewa akwai yadda za a kare maka dukiyarka idan ka shigo, idan ka kawo dukiyarka ƙasar nan, domin saboda ka sa hannun jari. Sai ya kafa waɗannan hukumomi guda biyu. Ɗaya da ta shafi ma'aikata, ɗaya kuma ta shafi kowane badakala ne, ko da a waje da gwamnati ko cikin gwamnati tana iya sa baki. To wannan sai ya sa mutanen waje suka ɗan fara ganin cewa to fa lallai an kafa ɗan ba, an kafa foundation na yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan kaji dalilin da ya sa Obasanjo ya haka kenan. To da ya haka kuma sai aka sake zuba idanu a ga cewa shin da gaske ake ko kuma dai wasa ne kawai. A lokacin sai aga an fara kai mutanen da gwamnatin Obasanjo ba ta yi da su a wannan lokacin, ko kuma take ga kamar sun mata laifi, ko kuma take ga kamar an yi wa shugabanta wani laifi haka. Aka fara kai mutane, aka ɗauki ɗan Abacha aka kai shi, aka ɗauki waɗansu mutane haka nan aka kai su. To har shi Obasanjo ya gama mulkinsa aka dawo lokacin 'Yar'adua. To shi lokacin 'Yar'adua ba a ma gane kiblan waɗannan kafofi guda biyu ba, wato waɗannan hukumomi guda biyu ba. Duk da dai mun san ya yi wa shi shugabanta na wannan lokacin kamun kazar kuku, dole sai dai gudu ya bar ƙasar nan a wancan lokaci kenan. To amma yanzu in ka tambaya wani abin nan an ci gaba ne ko kuma dai a'a baya ne, a wato ana ci gaba mai haƙar rijiya ne. To sai a ce tamfar ana ci gaba mai haƙar rijiya. Domin kafa EFCC shekaru 20 da wani abu, inda gaskiya ne, to da yanzu ya kamata a ce cin hanci da rashawa da EFCC da ICPC ya kamata a ce sun yi maganin cin hanci da rashawa da kashi 80 da wani abu a wayannan shekaru da suka abuna. In aka duba kuɗin da aka sace a zamanin Buhari, Janar Buhari, za a ga cewa kamar ma babu wannan ƙungiyoyi, kamar babu waɗannan ma'aikatu na yaƙi da cin hanci da rashawa. Za ga kawai suna ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu, sun ma gaza Magen Lami, don Magen Lami takan Wani lokaci takan yi yaƙushi, to babu yaƙushin balle cizo. Sun ma gaza, gar ma a ce ma kamar babu su, gaskiya Allah. Kawai kamar ka ga Mungadi ai ya ambaci kuɗaɗen da ake yi musu kasafi a kowane shekara. Wannan kuɗin su tafi a banza, tsarin banza ya tafi a farau-farau ɗin banza. Sannan kuma waɗanda aka kama su ma ana zargin da cewa akwai hanyoyin da ake bi ana sakin su. Wannan dai zargi ne, amma kuma ya yi kama da gaskiya. Domin saboda ya kamata a ce zargi ya yi nesa da gaskiya in dai zargin ne. Amma an ga ya yi kama da abin da ake zargin, to sai ya tashi daga zargin ya koma gaskiya. Yanzu ma kamar ƙalubale idan ka yi, nawa aka ɗaure a wannan lokacin tun da aka canza shugaba, mutum nawa aka ɗaure? Ko na gaya maka cewa gazawar kotu a wajen hukunta wanda yake sata, to laifin kashi 70 daga cikin laifin yana daga cikin wanda ya kawo shi kotun ne. Don hujjojin da ya gabatar ne su suke ɗaure mutum ko kuma su suke shi. Mafi yawa kuma akan suke su ne. To kaga kenan yanzu ko ci gaba aka yi, a'a, in ma an ci gaba ne to ci gaban sarkin baka ne. Ana ƙara bashi girma a fada kuma yana ƙara shiga daji. Kaga daji ba birni ba ne. Duk wanda yake cikin daji to kaga bambancin sa da dabban da ke dajin babu yawa. Ko kuma a ce ci gaban mai shiga rijiya, yana ƙara rabuwa da duniya, yana tafiya ƙasa, shi kuma yana cewa yana ci gaba. Saboda haka babu wani ci gaban da aka samu na a zuwa gani. In akwai ci gaba to akwai suna ga masu zuwa su sa kadara. Su ma yanzu sun fahimci cewa in sun sa kadaran ba mai kare su, domin saboda hukumomin da aka sa ba su.
To ɗaya kusan waɗannan hukumomi guda biyu da ake magana a kansu, kusan ɗaya ma akan kira ta a matsayin cewa hukumar yaƙi da cin hanci ne ta ƙasa mai zaman kanta, har ma da sauran wasu laifuffuka da ke jibanci batun rashawa ɗin. Ana ganin tunda mai zaman kanta ce, ya kamata a ce tana yin aikinta ba tare da fuskantar wani ƙalu ko kuma a ce irin kutse ko kuma tsoma baki daga wani ɓangare ba. To amma ba a nan ba ma tukuna. Akan zargi waɗannan hukumomi da cewa kamar ita gwamnati takan yi amfani da ita a matsayin tamkar dan a musguna ma 'yan adawa ta wani ɓangare. Shi yasa wasu ke ganin kamar yaƙi da cin hancin akwai 'yan muwa da 'yan bora da ake yin sa. To misali idan ana son wato wannan zargi da wasu suke yi, suna ganin tamkar wannan hukumar su ne gwamnati aiki ne, a kawar da wannan, a share wannan abin daga cikin ƙasan nan. Wane irin matakai ne kake ganin yanzu ya rage wato a ɗauka domin a tabbatar waɗannan hukumomi suna yin abin da ya dace kuma sannan sun taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa don a kawar da irin wannan illa da yake wa tattalin arziki da kuma ƙasar ma baki ɗaya?
Na farko dai, kamar yadda Gama ya faɗa, cewa idan muka duba makasudin kafa su wannan hukumomin, kusan muna da NFIU ma, su ma hukuma ne da take lura da irin waɗannan satar kuɗin ƙasa, almundana da sauransu. Idan muka duba hukumomin nan, an yi su ne musamman saboda a tabbatar cewa mutane ba su ɗiban kuɗin jama'a, ba a satan kuɗin dukiyar talakawa da dukiyar ƙasa. Amma sai muka tsinci kanmu, Malam Aminu, cewa duk da wannan hukumomin kullum satar ƙaruwa take. Kuma kusan idan ka ga an ma farga zai zama farkar jaji ne. Yanzu idan ka ɗauki tsohon babban bankin Najeriya, wato MFN, ya zo ya yi ta almundana. Za ka tambaya cewa ina EFCC, ina ICPC, ina NFIU? Aka yi ta wannan almundanan kuɗaɗe har aka je aka samu wasu gidaje kusan gidaje 700 da wani abu da sauransu duka wannan mutumin. Sai daga baya sai a gane cewa mutane sun sata, kuma daga baya kuma a zo ko da an kai su kotu ɗin sai ka samu kitsin kusan ya an masa wani rikon sakainan kashi, ya zo cewa daga ƙarshe haka zai zo ka ji ya shige kuma babu wani abin da zai faru. Idan har da gaske muke cewa muna so mu yaƙi cin hanci da rashawa, mu koma jadawalin da aka kafa waɗannan hukumomi, mu tabbatar cewa za su yi aikin su tsakanin da Allah. Malam Aminu, kullum za ka samu in ka duba a hukumar EFCC kowa za ka samu an kama 'yan yahu yahu kuma har ma an musu hukunci. Yadda ake kai 'yan yahu yahu kotu a kama su a musu hukunci, yadda ya kamata waɗannan manya-manyan ɓarayi wanda suke cika aljihunsu da kuɗaɗen Najeriya su dumbula kuma su zauna lafiya, su ma ya kamata kamar yadda ake yin nasara gurin gurfanar da 'yan yahu yahu. Dan yanzu nan idan ka tambaya iya mutanen da aka yi nasara cewa an ɗaure su saboda ƙararsu da hukumar EFCC ta yi a cikin 'yan yahu yahu, wallahi sai a baka aiki ka irga su. Amma sai ka duba idan an zo kuma manyan ɓarayi, sai ka ga cewa yana wahala cewa har a yi wa mutum hukunci. Mungadi ya faɗa cewa tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame da tsohon gwamnan Filato wato Joshua Dariye su ne kusan manya, sai kuma tsohon kakakin majalisa Faruk Lawal da sauran su ne kusan manya da za ka iya cewa an ma hukunta su. A cikin wanda hukunta ɗin nan, Faruk Lawal ne kusan ɗaya tilo a cikin manya-manyan jigajigan ƙasa ko kuma wanda ake zargi ko kuma aka kama dumu-dumu da yin almundana ko kuma cin hanci da rashawa har aka ɗaure har ya je gidan kaso, wato ya gama shekarun da kotu ta yanke masa. Saboda haka Malam Aminu, idan ana so a yi da gaske, to dole a koma me makasudin kafa waɗannan hukumomi, dole a zauna a duba a tabbatar cewa aikin ana yin sa tsakanin da Allah domin ƙasa, domin ci gaban ƙasa. Amma har ga Allah, shi yasa ba ma mamaki da gwamnoni kusan na jihohi 19 suka runguma suka tafi har kotun koli cewa su ba su yadda ba, wannan hukumar EFCC ɗin dole sai an rusa ta. Kuma kotun koli ta zo ta ba wa ita hukumar EFCC kusan cewa ta yi nasara a kotun koli, sannan wannan gwamnoni 19 suka haƙura. Amma dai waɗannan zarge-zarge cewa aikin ba a yin sa kamar yadda aka tsara, kuma suna nan ɗin ana sata, shi yasa wasu ƙorafe-ƙorafe suke fitowa cewa ko a ma rushe wannan hukumomi da sauransu, domin babu dalili cewa, Malam Aminu, yau gidanka da ƙofa ka zo ka ga kullum ɓarawa yana shiga ta ƙofar. To ko ka canza ƙofar ko kuma ka canza tsari, domin dole za ka samu kuskuren daga wannan ƙofar ne. To babu yadda zai yi, suna nan kuma ana satan kuɗi kullum, satan nan ƙaruwa suke. Mu yi koyi da ƙasashen da muka irin aro irin constitution da sauransu, cewa su fa idan aka kama ɓarawon kuɗi, wasu ma ƙasashen za ka samu har ma executing mutane suke, kashewa suke. Domin idan za mu ɗauki matakai masu tsauri akan masu taɓa dukiyar ƙasa, za ka samu cewa za a samu sauƙin wannan sace-sacen. Amma dole hukumomi sai sun tsaya, dole sai an yi da gaske, sai an samu waton haɗaka da su hukumomin da suke zaƙulo waɗannan masu laifin da su kuma kotuna da suke musu hukunci. Dole sai an samu haɗaka, an samu daidaito, kamar yadda Gamawa ya faɗa, kuma kamar yadda na bada misali cewa ɗan yahu yahu kusan ba za ka iya lissafa mutum nawa kotu ta yanke masa hukunci yana gidan kaso ba. So yana wahala ka samu manyan mutane, manyan ɓarayi masu cika garuka da kuɗin ƙasa, zaka zai wahala cewa an kama har an musu hukunci har sun tafi gidan kaso. To dole a canza tsari ɗin ya zama in za mu yi, mu yi da gaske. Idan kuma ba za mu yi ba, zan sake koma kan maganar Mungadi cewa babu dalilin cewa suna nan kuma ana satan. Kuma ka sani cewa siyasa tana shigowa, shi yasa har za ka samu EFCC ɗin nan duran da aka kafa ta har yau ɗin nan kowane shugabanta banda wanda yake kai za ka samu cire shi aka yi, ana zargin shi ma da almundana da sauransu abubuwa ne da yawa wanda in za mu yi dole sai mu yi gyara, mu yi gyara kuma domin ci gaban ƙasan, domin taimakon ƙasan.
To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Tada Afirka TV. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora. Za mu ƙara sauran batun da ya rage mana, musamman ma wato kisan gillar da aka yi wa wasu matafiya daga nan jihar Kaduna a garin wato Mangu da ke jihar Plateau, wanda na ga sanatocin Najeriya da ke fito daga arewacin Najeriya da kuma wasu al'ummar ƙasa da dama suna ta Allah wadai da wannan kisa da kuma neman lallai a yi mai yiwuwa domin ganin cewa an ɗauki hukunci mai tsauri da kuma wato zafi akan wannan al'amari. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mun gadi, bari mu je ga batun wannan kisan gilla da aka yi wa matafiya a jihar Plateau, wato a garin Mangu kenan ma. Wanda yake kuma mutane ne suka fito daga jihar Kaduna zuwa bikin wani ɗaurin aure a cikin jihar Plateau. Wannan abu ya faru a garin Mangu, wanda yake da yawa 'yan Najeriya suna ta mamakin cewa me yasa wato a kodon lokaci ana yawan kashe mutane a wannan hanya, amma har yanzu an kasa yin abin da ya kamata a yi domin a ga cewa an kawar da wannan al'amari. Sai dai daga abin ya faru a yi Allah wadai, kuma a ce an kafa wani kwamiti, wannan kwamiti kam ya bada rahotonsa a san menene ya kamata a yi, sai ka da wani abu ya ƙara faruwa. Akalla a gaba dai wani kwamitin za a ƙara kafawa. Har yanzu abin da ake ta yi kenan. Saboda haka wannan kashe-kashe da ake yi a jihar Plateau, kana ganin menene yasa aka kasa yin abin da ya kamata a yi domin a ga cewa an dakatar da wannan al'amari?
Ai magana guda ce, ka riga ka faɗe ta. Wato matsalar wannan kashe-kashen gilla da ake yi a Najeriya ba wani abu ba ne illa rashin hukunci.
An kashe ɗaya, ba a hukunta kowa ba, an sake kashewa, ba a hukunta kowa ba. Tun ana kisa na ƙabilanci ko na bambancin addini, a faɗi suwaye suka kisan, kuma a gano su, kuma a sake su. To har aka kai yanzu ba sai ma an tsaya bincike ba, don binciken ba inda yake kai. Kada mu manta an yi rikicin Zangon Kataf, inda aka kashe mutane babu iyaka, kuma aka zo aka kafa wata hukuma mai bincike, aka yi bincike, kuma aka gano waɗanda suka shugabanci kisan, kuma aka faɗa cikin kotun, aka faɗa kuma suka karɓi laifukansu, waɗansu su har aka tsare su, amma daga baya aka zo aka sassake su, kuma ɗaruruwan mutane ne aka kashe, amma duk aka sake kowa, babu kowa tsare. Aka dawo aka yi wani kisan, mummunan kisa ma Fulani a ƙabilar Fulani a jihar Taraba, inda aka ce an kashe fiye da mutum 500, wanda sarkin Kano Sanusi ya shirya runduna, aka je har wurin, aka ziyarci wurin, aka tantance kisan da aka yi, kuma aka dawo aka yi naɗe-naɗen kwamitoci, amma ba abin da ya faru. Kuma har an san chairman na local government wanda har cikin rediyo yasa aka yi gayya don a je farauta da kisan wata ƙabila, kuma aka yi, aka kama shi, amma aka sake shi. Haka aka yi irin wannan kisa a jihar Ogun, haka aka yi irin wannan kisa a jihar Lagos, haka aka yi irin wannan kisa a Port Harcourt, aka yi irin wannan kisa a jihar Abia, inda za a zo a yi ma wasu ƙabilu taron dangi, a zagaye su, a karkashe su, wasu a ƙoƙƙone su, a ƙone musu dukiyoyi, kuma an san waɗanda suka yi, a kakkama mutane, a shanya ma jama'a su gani ga waɗanda suka yi kisa, amma gobe ba ka sake jin labari. To jihar Plateau an taɓa zagaye wasu masu ibada a masallaci suna yin idi, aka ƙone mutum fiye da 200, kuma aka zo aka kakkama wasu, aka ce su suka yi wannan kisan, kuma kowa ya gane su, amma kuma aka sake su. A jihar Plateau mutane suka fito da Bauchi wajen ziyara ta addini, suka shigo wani gari, aka tsare su garin nan, aka yi musu kisan gilla, kuma ba a yi ma kowa komi ba. Haka kuma kwana-kwanan nan a jihar Edo, shi ma aka zo aka sami wasu maharba 'yan jihar Kano sun fito farauta, aka tsare motarsu, aka karkashe su, kuma aka kakkama waɗanda ake kamo, aka yi barazana har gwamnan jihar Edo har jihar Kano ya tafi domin ya yi ta'aziyyar wannan kisa, amma har yau ba mutum guda tsare akan wannan kisan. Haka jihar Benue aka samu wasu matafiya cikin tasha Fulani, aka tsare su, aka kunna ma motocinsu wuta, mota huɗu aka kunna musu wuta a cikin tasha har suka ƙone, kuma ba a kama kowa ba. Ire-iren waɗannan kashe-kashe. Baka ji an kama kowa ba, ba a hukunta kowa ba. Yaushe za a daina? Ai zancen a daina kisan mutane kan hanya ko kisan galla ai bata taso ba. Dalili shine mahukuntanmu ba su ɗaukan mataki. Za ka ji musamman 'yan arewa, musamman sanatocin arewa, duk abin da ya shafi ɗan arewa ko wasu gungu 'yan arewa aka aikata musu, duk ɗanyen aikin da aka yi musu, ba ka jin wani ya bi kadin ɓarnar da aka yi ma mutanen
To ai gashi kuwa ko a wannan karan su ne suka fara fitowa suka yi Allah wadai, kuma suka yi kira da cewa lallai a daina kai hari, wato a daina ɗaukar fansa da kuma yin matakin abin da ya kamata. Ba za a ce ko anya yanzu ko idan ma ba sa yi da yanzu ko lokaci yayi da za su suka fara ba.
Ai idan dai Allah wadai shine kawai abin da za su faɗa, to su ma Allah shi wadansu. Domin duk wanda iyakan matakin da zai ɗauka idan an yi kisan kai ko an yi ɓarna ya yi Allah wadai, to shi ma Allah wadansa. Domin ba iyakar abin da ya kamata a yi kenan ba, ya kamata a bi kadi. Shi yasa mutane har gobe suna yaba ma mutum biyu a arewa. Mutane suna yaba ma Kwankwaso, domin kisan da aka yi ma mutane a jihar Oyo da jihar Ogun da jihar da Rivers, ba wanda Kwankwaso bai tashi da kanshi ya je har waɗannan jihohin ya nuna, aka nune shi, ya nuna rashin yarda da wannan ɓarnar da aka yi. Amma baka samu wani babba ɗan arewa wanda ya je Ya tada jijiyoyin wuya cewa don me aka yi wannan ɓarnar ba. Haka El Rufa'i, Malam Nasiru El Rufa'i, mutanen Gonin Gora kowa ya sani suna tare mutane ana musu kisan gilla akan hanya. Malam Nasiru El Rufa'i ya zo da kanshi da tawagashi, ya fito cikin mota ya ce ran da duk aka sake tsare mutum ɗaya aka yi masa kisan gilla, ranar nan duk garin gaba ɗaya zai rushe shi, kuma duk wanda aka kama zai sa a kashe shi. Har bisa ga yau Malam Nasiru El Rufa'i bai gwamna, ka taɓa jin an koma tsare mutum a hanya a jihar Kaduna an kashe shi? Saboda haka wannan abun raini ne da rashin ɗaukan matakai da sakaci da rashin ciwon kai ma shi ke damun waɗannan mahukuntan, domin abun bai shahe su ba, bai taɓa iyalansu ba, bai kai musu ya kawo gare su ba. Saboda haka ba su damu ba. Shi yasa ko wannan ta'addanci da ake a arewa ba ka ji ana ɗaukan mataki, don har yau baka ji an ɗauki uwar wani ministan arewa ba, har yau baka ji an ce an ɗauki wata excellency matar wani gwamnan arewa ba. Duk waɗanda ake kamawa ana kai daji ana karɓar kuɗin fansa, duk za ka ga talakawa ne da ɗiyan talakawa. Shi yasa kake ganin ba a ɗaukan matakai.
To gama misali, idan muka ɗauki halin da ake cikin a ita wannan jihar ta Plateau, wanda ke haram ana kallanta kamar hanya ce wata take idan za ka yi ka shiga da alwalarka, domin komai yana iya faruwa. Shi sama da yawa wasu akwai hanyoyin ma da ba sa iya bi ko da ko nawa za a ba su, saboda sun san irin haɗarin da ke wannan hanyoyi. Amma kuma duk da cewa ita kanta gwamnati ta san irin wannan abin da ke faruwa, wato an kasa yin abin da ya kamata don a kawar da wannan matsala. Saboda haka yanzu kana ganin cewa wannan kiraye-kirayen da shi shugaban ƙasa yake cewa lallai a ɗai mai yiwuwa domin a zaƙula waɗanda suke da wannan laifi akan wannan abu don a hukunta su da kuma yin abin da ya kamata, kana ganin anya za a iya cewa gwamnati ta tunkari wato hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar nan kuwa?
Gwamnati ba ta tunkara ba. Wato abin da ke gudana shine kaga jihar Plateau da jihar Benue, wato jirgin ƙasa na Najeriya na kishin Najeriya da kishin ƙasanci ɗaukan duk ɗan Najeriya ɗan uwa ne, to yana ya tafi ya bar su. So har yanzu akwai wannan aƙida na jahiliya wanda yake in mutum ba naka ba ne ko addinin ku ɗaya ba ne, to abokin gaban ka ne. Kuma wannan ya samo asali daga wani lokaci akwai wata ƙasar da da aka yanke hulɗa da ita zamanin Gowon, don saboda wani abin da ta yi wa wata ƙasa ko kuma ta yi wa OAU a lokacin da ake kiranta, a ƙarƙashin OAU aka yanke hulɗar jakadanci da ita. To lokacin da za ta dawo a dawo da hulɗar jakadanci, to a nan Plateau aka fara buɗe ofis. To wannan aƙidu na wannan ƙasan da take wa waɗansu minority a wannan ƙasan nata yanzu, to irinsa kamar Plateau ta koya na riƙa rubda gidajen mutane da rusa musu gidaje da rusa musu kadarori da kakkace su a duk lokacin da aka same su. Ba wani abun kunya da ya wuce mutane su taru su samu makamai kuma su zo su tsare waɗanda suke tafiya akan hanya, daga su sai jikakkunan su suka ci su. To wannan abun tun wannan lokacin wannan ƙasan ta je ta buɗe ofis a jihar Plateau. Daga nan kuma ofis ɗin ya fantsama ya tafi headquarter Lagos a lokacin. Headquarter Najeriya tana Lagos, ya je Unity House ya fara kafa tutan wannan ƙasan. Kuma kaga wannan abin da suka karantar da koyarwa, har wani ɗan majalisa a Katsina ya ta faɗa a cikin majalisa ya ce an tura waɗansu su je su yi training na soja wannan ƙasar, mutane wajen 300 sun dawo, har yau ba a san inda suka shiga ba, ba a san kuma wani aiki suke yi ba. To kaga wannan abin son ƙasa da son ɗan ƙasa da kuma nuna cewa mu dukan mu ɗaya ne. To wannan jirgin ya fara tafiya ya bar har taragun ƙarshe yana shirin ya bar mutanen Benue da mutanen Plateau, kuma abin da ke faruwa kenan a yanzu. A in kana maganan gwamnati shin tana ɗaukan wani mataki ne, gaskiya wato matakin ba mu ga matakan daga gwamnonin jihar Plateau ba. Mu ɗauka jihar Plateau ma har ana ƙoƙarin yanzu a ce duk gwamna da ke ci a wannan lokacin, to za a ga a local government ɗinsa ne ake ƙoƙarin a tumɓuke waɗansu ƙabila su daina zama, kamar namu ya samu ya kamata kafin ya bari mu kori waɗannan ƙabilun a wannan wani. Za a ga duk in ka irga gwamnonin haka suke. Gwamna wani in yana nan a garinsu ne ake nuna matuƙar ƙiyayya ga ƙabila kaza ko kuma ga masu addini kaza. Wannan abin ya zama kamar wato yadda ka san mutum da numfashi kowane gwamna. Yanzu za a ga cewa duk inda ake wannan ɓarnan za a ga inda gwamnan yake ci, gwamna mai ci, to a nan ne ake cewa kamar misali a ce musu ku yi gaggawa ku kori ƙabilu kaza tun lokacin ɗanku na gwamna. Wannan kuma abin da yake gudana kenan a yanzu. Sa'an nan kuma inda za a gane kamar akwai goyon, za mu yi zargin kamar akwai goyon bayan gwamnan da ke ci. Da ya yi abin da Malam Mungadi ya faɗa yanzu na cewa Nasiru El-Rufa'i ya gaya mutanen Gonin Gora Kasan Nasiru El-Rufa'i ma Nasiru rantsewa ya da Allah. Ya ce wallahi tallahi in aka sake yin wani abu a Gonin Gora zai je ya rusa garin gaba ɗaya. Kuma sun san mutum mutum ne wanda ba wanda isa ya hana shi yin abin da yake so a lokacin da yake kan mulki. Kuma ka tuna Gonin Gora na har ɗan majalisa mai ci a lokacin sun taɓa tare shi sun kashe shi a lokacinsa. A wani lokaci daban kafin shi Nasiru El-Rufa'in ya hau. To ana ɗaukan matakai ne wanda yake na faɗa da cikawa. To amma babu wani gwamna a Plateau da ya ga ana kashe waɗansu ƙabilu ya ce zai ɗauki mataki tsatsaura akan waɗanda suke wannan aiki. Shi yasa saboda haka kowane ƙabila jira take a ɗanta ya samu gwamna ta kori wannan ƙabila. Irin dai wannan tsarin da wannan ƙasar da ta zo take neman ta dawo a mai da hulɗar jakadanci da ita, yadda take wa waɗanda ta tafi ƙarfinsu a cikin ƙasarta, to haka su ma mutanen Plateau yanzu suke. To kaga yanzu an taɓa koran gwamna ɗin na wata 6 kamar yadda aka yi a Rivers, ko da yake wannan akan wani magana ne na siyasa. To kaga har yanzu shi shugaba Tinubu bai ɗauki wannan matakin ba. Inda ana ɗaukan matakin dakatar da gwamna, a tura tsohon soja ya je ya gyara abubuwan, to da yanzu misali inda za a yi na karo na biyu kamar yadda aka yi wa Dariye, a zo a yi wa gwamnan yanzu a kore shi na wata 6, in aka ga dama a sake ɗagawa a sake maimaita wani wata 6, to da wannan abin ya kawo ƙarshe. To amma kuma a sha ba a yi wannan al'amari ba. Haka za mu ga abin yana ta ci gaba. Daidai abin gudu, kar Allah ya kawo lokacin da ƙabilun da ake kashewa su ma su ɗauki irin wannan matakin in ɗan Plateau ya shiga jihar su.
To Ɗahiru, kusan za mu iya cewa wannan matsala na ga har a tsohon ministan wasanni kan wato Dalung ya fito ƙarara ya nuna matuƙar ɓacin rai da kuma Allah wadai da wannan al'amari. Wanda ke shi har ya nuna wato irin yana ganin akwai gazawar shi kan gwamnan jihar kamar yadda Gama yake faɗi, da kuma ita kanta gwamnatin tarayya wajen iya kasa wato rashin gaza kashe wannan matsala da aka tana faruwa. Wanda ya ce kullum ana kashe mutane da sunan ko addini ko ƙabilanci, amma har yanzu ba abin da aka yi. Saboda haka idan ana son misali a kawo ƙarshen wannan matsala, kana ganin misali wani irin shawarwari ya kamata duk wasu mahukunta ce sun ba da ƙarfi a kai?
Malam Aminu, ba shawari ba ne. Kamar yadda Mungadi ya faɗa, ya zayyano irin kashe-kashe da bayin Allah da aka yi ba gaira ba dalili. Da yadda Gamawa ya zo ya faɗa cewa waɗannan abubuwan sun samo asali amma mahukunta sun gaza hukunta su masu laifi ɗin nan. Na farko dai ya kamata mu sani cewa kullum cewa kafin yau mutum ya zama wata ɗan ƙabila tukuna sai ya zama mutum. Idan yau aka haifi ɗa a yau a gidan fasto, ka ɗauke shi ka kai shi gidan imam, yaron nan zai tashi a musulmi ne. Haka in ka zo ka canza saboda environment da ya tsinci kansa. To babu dalili da za ka je yau ka kashe wani saboda yana faɗa yana da wani yare, ko kuma ka kashe wani saboda wani ƙabila ne daban, ko kuma ka kashe wani saboda addinin da yake yi. Amma idan ka duba hukumomi sun gaza cewa yau idan aka kama gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, yau idan aka kashe mutum guda aka hukunta mutane, wallahi ba a yi. An kawo misali abun da matsayin da Nasiru El-Rufai ya ɗauka, babu wani dalili da har yau ya kawo cewa a tare mutum a zo a kashe shi a Gonin Gora, babu, an dakatar, ai sakaci ne. Yanzu a Filato ɗin nan kamar da aka faɗa an yi kashe-kashe kashe-kashe da yawa, mutane a tare su ba gaira ba dalili, tafiya za su yi, biki za su je, a ƙona su kamar dabba. Yau mutumin da ko dabba ne za ka ƙona ya kamata ka ji tausayi bari ɗan uwanka ɗan adam. So amma hukumomi, Malam Aminu, dole sai sun tashi su tsaya. A Filato ne fa general na soja, Janar Alƙali, ya fita zai je Bauchi aka tare shi, Malam Aminu, a shekara ta 2018 aka kashe shi, aka kuma ɗauki gawarsa aka yayyanka aka sassara, aka je aka samu wani guri aka binne motarsa, aka zo da uniform ɗinsa da komai aka je aka tura a cikin wani kududdufi. Lokacin da aka sa kwamiti, soja suka sa kwamiti na kusan mutum 35 ko da bakwai cewa su je sai sun nemo shi, wayarsa ce aka samu cewa an kashe ta a Duradu. Aka je ana bincikawa ana yashe wannan ƙoramin da sauransu, aka zo aka samu gurin da ake zargin cewa gawansu yana nan. Da aka zo aka za a yashe wannan gurin, sanda aka mobilizing aka tara mata na wannan yankin sama da 500 suka ce wai kar a yashe wannan gurin. Lokacin da sojoji suka ce sun yashe, da aka yashe an samu motoci, mashina, babura, mashin mai taya uku na jama'a wadda duka sun ɓace, kuma a nan kuma aka kashe su. Daga baya aka zo aka kama wasu aka je aka tona ga gurin da aka binne shi.
Har aka zo aka ba wa masana, aka zo aka nuna ga irin yankan da aka masa. Malam Aminu, har yau ɗin nan wa kaji an hukunta, duk da an cewa an kama masu laifin nan, duk da akwai hujjoji ƙarara cewa su suka yi kisan nan, amma ba a hukunta su ba. Muddin idan ba za a dinga hukunta masu irin wannan yi wa jama'a kisan gilla ba, to ba mu da ranar da cewa za a dakatar da irin wannan kisan gillan. Kuma kada a je kamar da Gamawa ya faɗa, mu tsinci kanmu a wani yanayi cewa yau idan mutumin Filato ya shiga wani guri, su ma su kama su Yau idan Inyamuri ya shiga wani guri, shi ma kama buge.
To Allah ya sauka.
Dole hukuma su tsaya saboda kada mutane su
To Allah ya sauka, kada a je ƙasa ta zama babu doka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Ɗahir Hassan Kera wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma wato Muhammad Ibrahim Gamawa nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ne Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar da da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ji gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Wutar Daji da yake zuwa muku a dukkanin ranakun Talata da kuma Alhamis. Sa'annan da kuma wato shirye-shiryen da muke ci gaba da gudanarwa a wannan tasha ta Tada TV Africa, wato tasha wacce ke nazari da kuma suna wajen bincike akan al'amuran da ke faruwa na yau da kullum, musamman abin da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka anan ni Aminu Dahiru nake cewa mu jima da yawa.